Ga al'ummar musulmi na Iran a halin da suke ciki? Don Allah ya ƙara sa su a addu'a. A sanya kai ne, sanya kai ne, mu ci gaba da addu'a. Ba abin da za mu iya a wannan yanayin gare su fiye da wannan addu'a ɗin. Yanayin mai wahala ne. Duka abin da to amma dama Allah subhanahu wataala ya faɗa mana. Wala tahinu fi ibtigha'il qaumi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. Ko kuna jin zafi amma su ma fa suna jin zafi yanda kuke jin zafi. Kuna wahala amma su ma suna wahala. Saboda haka dama yaƙi dole ya zo da haka, ba inda za a ce kawai ɓarayi ɗaya ne, balle kuma yaƙi da miyagun da suke ɗaukan kansu. Ina yawan faɗi, wato ita dan yanzu America ta fito ƙiri-ƙiri ma ta shiga yaƙin ƙiri-ƙiri, da tana yi ta bayan gida, duk da kamar yadda kullum ni nake faɗi, dama Isra'ila jiha ce ta America a gabas ta tsakiya, jiha ce daga jihohin America a gabas ta tsakiya. To amma yanzu ta fito ƙiri-ƙiri ta shiga yaƙin, to ba ƙaramin fitina ba ne. To amma Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan qalbul mawazin. Duk kar ku damu da abin da kuke ji a dukkan kafafen yada labarai, da labaran daɗi da ba na daɗin ba, duka ba abin mai da hankali a kansu ba ne. Propaganda shine abin da ya fi yawa a lokacin yaƙi. Saboda haka kai dai ka ƙara ƙoƙari da addu'a, ka ƙara taya al'umman musulmi addu'a. Ni ina yawan faɗa, ko yanzu wannan yaƙin ya karantar da duniya darasi mai girma. Kuma ko yanzu in Allah ya yarda, an Allah ya yarda, alama na cewa duniyan ƙarfi ɗaya wanda aka shige shi shekara 40 da wani abu tun daga fashewan Soviet Union ya zama ƙarfi ɗaya ne a duniya, ƙarfin America ita ce mai alhasmu wal hakam, ita ce take istibdad da duniya gaba ɗaya. To alaman ƙarshen wannan istibdadin na America, alaman ƙarshen shi ya zo. Kuma dama ba wai sai dole sai musulmai ne za su karya shi. Allah subhanahu wataala ai cewa walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, bai ce walaula daf'ullahi almuslimina bil kafirina ko a walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi kathira wa la yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Ko walaula daf'ullahi nasa. Saboda haka in wannan wajen, wato kanun at-tadafu, kanun na yanda Allah subhanahu wataala yake kiyaye duniya. Allah yana kiyaye duniya ne a zauna lafiya idan akwai balance, ban san ya, wato akwai tadafu. In wannan ya ce, wato ba ƙarfi ɗaya ba ne, akwai ƙarfi ko da ko kuwal khairi da kuwar sharri ne, ko yaya kuwan suke, amma dai akwai tadafo, akwai wanda in ya buga akwai wanda zai rama. Ina fatan mun fahimta. To duniya ba ta tafiya sai a haka. To ga dukkan alamu yanzu ya fara nuna cewa an fara samun wata ƙarfi mai ramawa. Ko wace ce ƙarfin? Ka ce China ce ƙarƙashin Iran, ka ce ni ba ruwana da binciken wane ne ke taimakon Iran, ya ake taimakon da sauransu, abubuwan duk da ba zan gane ba ne. Ni dai abin da na sani, akwai kanun na tadafu, akwai tadafu yanzu, saɓanin da yake ƙarfi ɗaya ne kawai, sai abin da America take so take aiwatarwa. To kuma wannan tadafu ɗin zai taimaki duniya wajen samun nau'in tawazun. Shi yasa Allah subhanahu wataala ma ya ce walau la daf'ullahi nasa ba'dhum ba'dhin la fasadatil ard. Ko walakin Allah dhu fadlin 'alal alamin. Ko la fasadatil ard, da duniya ta lalace in ba dan wannan tadafu ɗin ba. Dan haka wallahi wannan kadai shi ma wani nasara ne babba. Ƴan uwanmu a Iran suna cikin mihna mai girma, suna cikin jarabawa mai girma, duk da kuma a hakan sun zama alfaharin al'umman musulmi. Da kafin yanzu shi ma wani kuma nasara ɗin. Da kafin yanzu in Iran tana faɗa da Isra'ila, da yawa da ƙasashen musulmi suna ganin bai shafe su ba.
Ita kaɗai take wahala da Isra'ila. Ana ganin wadda yawa suna ganin ma kawai ba su dai damu ba. Wasu ma har wata magana, ban san dai in ƙara faɗi kar in fama ciwo, amma dai har wata magana mai zafi wasu suka faɗa kwanakin baya ko? To, amma dai aƙalla yanzu an sami wani nau'i na za a iya cewa fiye da 90% a zatona na al'umman musulmin duniya a zahiri suna nuna goyon bayansu ga Iran a wannan hari na ta'addanci da ake kai mata. Ni ba muhallil ne siyasi ba, balle in dinga tahlilat da sauransu a kai, amma dai abin da na sani ta'addanci ne akan musulunci, kuma wajibin dukkan musulmai ne a duk inda suke su taimaki wannan. Ba ma musulmi ba, kai ko da ma ba musulmi ba ne, da wai a ce ba da musulmi ake faɗa ba, aka cuci wani, to wajibin musulmi ne ya taimaki almazlum. Wajibin musulmi ne. Idan ba a taimaki almazlum ba ma, Allah subhanahu wataala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine zai zama dalilin lalacewan ƙasa. To balle kuma almazlumul muslim, musulmin da ake zalunta. Dan haka gaskiya ɗan uwa, don Allah a ƙara addu'a. Wallahi ba yanayi mai sauƙi ba ne, a yanayi ne mai wahala ƙwarai da gaske, amma Allah mai iko ne akan ya karya America, ya karya jabarut ɗinta, ya karya. Ko yanzu dai ya fara bayyana cewan kamar yadda na faɗi a baya, wato an masu bazata, an wuce inda suke zato, kuma ko yanzu wato an karya lagonsu da ƙarfi ƙwarai. To Allah subhanahu wataala ya ci gaba da karya lagon nasu, Allah ya ci gaba da yi. Allah mai iko ne aka haka. Don Allah ‘yan uwa, ku ci gaba da roƙon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin khalawat ɗinku. Allah subhanahu wataala yana amsa addu'anku, musamman mai raunin da baya da wani tsimi, ba shi da dabara. Allah subhanahu wataala yana son irin wannan ya roƙe shi, kuma yana amsa roƙonsa. Hal tunsaruna wa turzaquna wa tumtaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum, ko bi du'aihim wa salatihim wa ikhlasihim. Saboda haka a dama ba a nasara sai albarkacin addu'an masu rauni. Da haka don Allah, mu masu rauni ne, kowa ya sani, ba mu da abin da za mu iya, ba mu da ƙarfin da za mu je mu taimaki Iran da shi, ba mu da dukiyan da za mu taimaki Iran da shi, ba mu da komai, ba mu da komai, balle kuma a tsare-tsaren yanzu da aka riga aka tsatsaga ƙasashen duniya, aka raba 'yan uwa suka koma jinsiyat mukhtalifa. Ba mu da abin da za mu iya, amma muna da direct connection da mahalicinmu subhanahu wa ta'ala. To don haka, don Allah kada a yi sakaci da addu'an nan, kada kuma a raina shi. Wallahi Allah mai sauraron addu'an masu addu'a ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai alkawarin amsa addu'an masu addu'a ne. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wannan African nake son yin.
Na'am.
Africa.
Off record. Na. To wai ka kashe video.
Ah. It's very
Okay, to ka cire, kai ka cire wannan kawai, ba za a ji ba a video. Ba komai kai.
Lokacin da maka tambaya akan sigar da za mu yi na gudunmawar da za mu bayar ta hanyar addu'a, sai ka ɗauko abin da ake yi da wanda kace yanzu ma za a iya yi, amma za ka faɗa, kai ma ka nuna ba ka so ya fito a record, za ka ba mu a 'yan makaranta kawai.
Na gane, a'a, kai ka ɗauka, ba komai.
Na san baka bayar ɗin.
Wannan za a iya ɗauka, ba wani damuwa. Na gane. Kan wani addu'a ne ya kamata a bayar a riƙa yi? Wallahi suna nan da yawa. Suna nan da yawa. Amma ko yanzu akwai addu'a, akwai siga da aka fitar na waraddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza, da sigansa. Ana haɗa shi da wasu adadi dai da su Hizbul Bahri da sauransu. Kasan kuma Hizbul Bahri tana da ƙarfi ƙwarai.
Mai Hizbul Bahrin yana cewa da an karanta wannan hizb ɗin nashi, al-Imam Shadhili yana cewa da an karanta wannan hizb ɗin nashi a Baghdad lokacin da Tatar suka zo, da ba a karɓi Tatar ba, da ba a karɓi Baghdad ba. To amma fa wannan yana nufin karantawa da izini, karantawan gaske da zuciya mai ƙarfi, zuciya mai gaskiya ƙwarai da gaske. Saboda haka akwai addu'o'i sosai wallahi, kuma a riƙe su, suna nan da yawa. Illa dai shi addu'a yana da kaifiya ne. Da haka yanzu ɗin ma za a iya samun su Malam Mustapha za su bayar da adadin yadda za a karanta waɗannan ayoyin na neman mayar da kaidin azzalumai zuwa gare su, kuma a ci gaba. Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. An raba tintina ana ta yi, amma wanda ba su isa ba, bai iso gare su ba, in suka yi magana su ma da su da almajiransu don Allah.